Alaihi wa alihi wasallam ba da manya-manyan Ƙuraishawa ya shiga ɗakin Allah ba a lokacin. Ya shiga ne tare da Usama ɗan Zaid, wanda bawa ne da aka yanta kuma ɗan bawa da aka yanta. Haka kuma ya shiga tare da Bilal Alhabash, ya kuma shiga tare da Uthman bin Talha, wanda shi kuma shine alhakin makullin Ka'aba yake hannunsa. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. A Sahih Bukhari yana da lamba ta 2826. Allahu Akbar. Wace hujja ce a aikace ta canza abubuwan da aka saba da su lokacin jahiliya da duhun kai wadda ta kai wannan, tare da cewa ga manya-manyan mutane, amma manza Allah ya shiga tare da Usama ɗakin Allah, ya kuma sanya Bilal ya hau ɗakin Allah ya kiran sallah duka a ranar, wanda cikinsu babu khalifofin nan guda huɗu, babu mutum 10 nan da aka yi masu albishir da aljanna. Matsayi na biyu da manza Allah ya koyar da wannan ka'idar, shi ma wani matsayi ne mafi girman matsayi da tarihi ya sani, matsayin da ya kasance a Hajjatul Wada. An samu wanda zai ci gaba?